Nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.
Shi fa talaka fa ba abin da ya rage masa fa sai saduwa da iyali, shi kaɗai ke jin daɗi, shine jin daɗin da ya rage masa a duniya. Ba shi da wuta, ba shi da ruwa, ba shi da makaranta mai kyau, ba shi da asibiti mai kyau, ba shi da komai mai kyau. Abin da ya rage masa a duniya kawai dare ya sadu da matarsa. To da haka kafin ka gyara tunaninsa na cewa ya rage haihuwa, ko ya saita haihuwa, ko ya daidaita haihuwa, ko ya tsara haihuwa, wani family planning, child control, birth spacing, talaka ba zai gane wannan ba. Da abin da ya rage masa a duniya kenan yake jin daɗi. Sadu da matarsa ta yi ciki, in an kusa haihuwa ya gudu.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwa wani sabon shirin na tsokacin mako. Maudu'in mu na yau maudu'i ne akan Sheikh Malam Aminu Daurawa yayin da ya tsinto yara a cikin dare, yara masu kwana a kasuwanni, ƙarƙashin gadoji da sauransu a jihar Kano. Ya ce wannan yara sun kai 280. Kuna jin shi yana cewa shi talaka ba abin da yake jin daɗi sai dai ya je gida ya kwanta da iyali a yi ta haifuwan yara kala-kala. To muna so mu yi tsokaci akan wannan batu kuma mu ba da shawarwari, musamman ganin cewa shi shehin malami ya ce ƙofarsa a buɗe take na neman shawarwari yadda zai tafiyar da irin wannan yara ɗin. Za mu yi shimfiɗa. Wai me ke faruwa ne? 'Yan satuttukan nan ne shi Sheikh Malam Aminu Daurawa, ka san shi ne shugaban kwamanda na Hisba, Allah ya ƙara masa lafiya, ya kai wani za ka ce farmai a wannan me ake cewa ne rangadi za a ce ne, ya shiga kasuwanni da ƙarƙashin gada da sauransu wajen ƙarfe 1 dare, ya je ya samu wasu yara wanda su ba su da wajen kwana, ba su da gidajen da suke zuwa su kwana, a nan suke rayuwarsu. Ya ce wasu yaran ma a gidajen kallon ball suke rayuwa akan benci da sauransu. Ya tattara wannan yara, ya ce sun kai 230. Ya ce kuma wannan samame na farko kenan. Shi abin da ya fara ya bashi mamaki ma shine an yi sanarwa an ce yaran nan fa an tattara su ana neman iyayensu. Ya ce kusan kwana 2 ba wanda ya zo cigiyan wannan yara. Kusan wannan sai ya nuna maka cewa kusan abu ne wanda dama an sha faɗa. Na cewa mutane da yawa, duk da dai malam bai faɗi yaran su wane ne ba, an san su wane ne. Tsakanin da Allah yara ne wanda ake cewa ya ce dai wasu 'yan jihar Kano ne, wasu ba 'yan jihar Kano ba, wasu an ce har da 'yan ƙasashen maƙotanmu ma. To mahallin shahid dai wannan yara tsakanin da Allah in ya faɗa za ka ga tunda dai shi yana sakayawa, amma almajirai ne. So tare mun sha faɗa na cewa almajirci abu ne mai kyau shekara 50, 100 da suka wuce, tsari ne mai kyau wanda ya samar da malamai da yawa a arewa. Kusan amma kuma a zamanin nan ya zama abin da bature ke kira outdated. Sai ya zamanto cewa suna amfani da harkar almajirci suna wofantar da yaran da Allah ya ba su amana. Sai ga yaro ɗan shekara 6, 7 daga can wata uwa duniya an tura shi gabas ake cewa ko kaga yaro ƙarami ba a san cinsa ba, ba a san shansa ba, ba a san lafiyarsa ba, ba a san inda zai kwana ba. Wasu yaran haka za su yi ciwo su gama ciwon, in ma mai warkewa ne ya warke da kansa, ko kuma an samu ɗan wani a gari ya taimaka ya kai su asibiti. Wasu kuma in ba mai warkewa ba ne haka yaro zai rasu. Wani sa'in shi malamin ma bai sani inda yaron ya rasu ba. A yaran nan da yawa wasu ana kwasan su a yi kudu da su, a je a yi safarar su, wasu a kashe su, a yi amfani da sassan jikinsu a yi tsaface-tsaface, wasu a sai da ma sassan jikinsu. Ka san yanzu akwai wannan wanda ake cewa organ harvesting. A kashe mutum a cire ƙodarsa a siyar a cire waye, nawa ne aka yi. Wannan abun takaici ne sosai. Malamai kusan na farko abin da za mu ce shine tsakanin da Allah, alhamdulillah yanzu malamai sun farka suna ta wa'azi a kai. Amma 'yan boko dama tuntuni suka farka kusan shekara 10, 10 da sauransu. 'Yan boko da yawa da wasu malaman ma kaɗan, amma a wancan lokaci suka yi ta faɗakarwa. Ba zan taɓa manta ba, akwai wani shiri da ake a Freedom Radio, Birgima Hankaka, ina ga na Malam Adamu Kiyawa ne ko? Lokacin yake ta faɗakarwa akan harkar almajircin nan, ya kamata a zo fa a zauna a masa garan bawul da wane ne. Aka zo ma lokacin Jonathan, mulkin Jonathan, shi ma aka zo aka ce ya kamata a yi tsari. Bai kamata a fake da almajirci ana wofantar da yara ba. Ana haƙƙin da Allah ya ɗora a kan iyaye, iyayen suna Suna baris da wannan haƙƙi, suna yin abin da suka ga dama. Za ka ga abu ya lalace, yara ba su da ci, ba su da sha. In ma addini ya ga karatun ma baya yiwuwa, to dama yaro na jin yunwa ina zai iya karatu? Za ka ga tun ana ba su ɗin, yau a kyari yaro, gobe a ki abin nan. Yaran nan da yawa sun shiga wani hali, wasu sun zama 'yan daba, wasu za ka ga mutum ya yaran ma da aka san ma abin ma dai Allah ya tuba yunwa ba ta da hankali. Sai ga yara sun tafi sabon garin Kano misali in a Kano ne, kaga sun je bakin coci ma suna cewa madam a ba mu dan Yesu. Su je bakin restaurant gidan cin sai da abinci, kaga yara sun maƙale, kana loma suna kallon ka. In baka rage masu ba su ce su ɗe su ɗe. Kaga wannan masifa ta ina yanzu misali a jihar Kano, masifar da ake fama da shi yanzu baka isa ka ɗauki waya ba. Akan da ana yi sai kafa ta ɗauke ko duhu ya shiga ake ƙwacen waya. Yanzu ido na ganin ido, in dai ka ɗauki waya za a sama makami, dole ka ba da wayar. To kaga wannan duk irin wannan tsari ne na cewa yara sun taso babu tarbiyya, kusan sun taso akan titi. To kamar yadda muka ce, Malam Darwa ya ce a ba da shawarwari. Shi tsirin tsokacin mako a ƙaramin saninsa shi ma zai ba da shawarwari kamar haka. Ya ce to ya za a yi da yaran nan ma? Yake cewa in na farko aka kula da su, aka sa su a makaranta, aka musu wani abu, aka musu komai, aka musu goma ta arziki, wasu yaran ne za a ƙaro daga wasu jihohin, sai a ce ah, ai Kano tana kula da yara, a ƙaro wasu yaran. Ya ce in ka kama iyayen ya kenan, duk da ya faɗa. To muna ba da shawarwari kamar haka. Na farko muna jinjina wa shehin malami da kuma hukumar Hisba ta jihar Kano da ma gwamnatin jihar Kano da ta ɗauki wannan hoɓɓasa na ganin cewa yaran nan ba ba su sun tagayyara ba. Na farko, tsokaci na farko kuma shawara ta farko shine tabbas wannan yara ya kamata a kula da su, da cin su, da lafiyar su, suturar su, ilimin su na addini da na boko, daidai gwargwado gwamnati kusan za a ce haƙƙi ne a kanta ta kula da su. Abin da za ta yi kuma shine idan duk da kula da su ɗin akwai tsada, shine yaran wanda suka tasa daga cikin su, su ƙananan wanda suka ce mutum in ba a rasa ba 'yan shekara 5, 6, wannan dama dole a mai da su wajen gaban iyayensu. A samu inda iyayensu suke, in ba 'yan jihar Kano ba ne a mai da su. Wanda kuma suka tasa 11 da sauransu, za a ga cewa suna da iya aiki, za a ga gwamnati ya kamata ta ware wata kataɓariyar gona wanda in an gama karatu za a je wannan gonan. To zai zama wannan gonar da gwamnati ta ware, wataƙila ita ta ware nata ne ko kuma ya haɗa da haɗaka da 'yan kasuwa kuma masu zaman kansu. Ya zama cewa wannan gonar ita ta riƙa samar da abincin da za a riƙa ciyar da su da ma wataƙila kuɗin shiga da za a riƙa kula da su da sauransu. Wannan na farko kenan. Kuma a riƙa kulawa kar su ƙaru ɗin, kamar yadda muka ce ɗin ne, idan yaran a riƙa dubawa a ga cewa wannan abin da ake musu ɗin ba a ƙaro. Shi dama irin wannan policy ɗin kana yi ne kana dubawa, kana cizawa, kana hura, ka gani yayi bai yi ba, haka zaka ta saitawa har dai Allah ya sa a yi nasara. Abu na gaba kuma shi ne tsokacin mako yake ba da shawara shine duk dai akan yara ɗin shine ya kamata gwamnati ta hana zaman banza. Yanzu za ka ga musamman a jihar Kano kusan har yanzu ma za ka kawai mutane akwai wanda za ka ga kawai samari ne fa, ba abin da suke zauna a teburin mai shayi, kaga mutum yayi ne a teburin mai shayi yana zaune yana zazzare ido. To kaga ya kamata gwamnati ta hana wannan. Ba ƙasar da za ta ce kawai ta zauna abin matasa su zauna kara zube. Duk da ana cewa ba aikin yi, ba aikin yi, za ka ga ba a rasa leburanci da dako da waye. Duk mutumin da ba zai iya zuwa ya je aiki ba to ya koma gida ya kwanta. A daina barin mutane akan titi kara zube. Kaga sun zauna ko a bayan wani gini ko a cikin wani kango, kawai yara sun zauna wa samari ba abin da suke yi sai su bushe bushe. To ya kamata gwamnati ta hana wannan, a riƙa rangadi. Suna ga samari biyar shida kawai sun zauna ba su aiki, a ce to kuna ba ku je ku samu aiki ba ne. In babu aiki a ce to ku tafi gida. Kada a hana zaman dai banza akan titi. Wannan kenan. Game da iyayen, da malam ya ce to in an kamo iyayen ma to ya kenan, a'a a kamo su. Na farko an kamo su a nuna musu, a nusar da su haƙƙi 'ya'yansu da ke kansu. Kuma a musu bidiyo. Ka san shi ɗan arewa yanzu ba inda dai yanzu kuma a yi masa taidai, a musu bidiyo a ɗora su a social media, a nuna musu cewa ga wanda suka yi barus da 'ya'yansu. Na uku abin da za a iya musu wannan iyaye shine ana iya saka su su yi shara. Tunda dai misali jihar Kano muna da bol abin nan ta yi datti da yawa, ana ta cewa a sa su a yi shara, a sa su su kwashe kwata. Ko ba gaskiya ba? To kaga an yi horar da mutum kenan. Ya san cewa haƙƙi ne, 'ya'yansa haƙƙi ne a kansa, kada ya fake da ko tura yara abin nan. To kuma za ka iya cewa ai wasu ba 'yan jihar Kano ba ne, to shikenan idan ba za a yi samo iyayensa na can ba, to wanda ya kawo su, malamin da ya kawo su. Yau kai malamin da ka kawo su, kai za a hukunci. Ya aka ka bar yara suna kwana akan titi ba ka samu musu wajen kwana ba? Ka gani ko? To sai a kawo ka, kai za ka yi wannan sharan, kai malamin kai za ka yi sharan, kai za ka kwashe kwata. In kuma babu mutum ya biya, in mutum ba zai ba kuma ya biya tara. Abu na gaba shine alhamdulillah kamar yadda muka ce in shine dama su 'yan boko da yawa sun farka tuntuni ba. Shekara 20 dama sun faɗa sun ce wannan abin time bomb ne zai zo ya faru. Su malaman addini lokacin suka yi ca akan sa almajirci, ya za a yi yaƙi da almajirci, ai kaza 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 aka yi ta yi. 'Yan boko suka koma gefe, yanzu malaman su ma kansu sun gani. Saboda haka shawara na uku shine a ci gaba da wa'azantarwa, A ci gaba da nusar da mutane hatsarin wannan abu na cewa mutum a fake da almajirci a riƙa sakin yara sakaka akan titi babu kulawa. Kuma alhamdulillah, banda ma shi faɗakarwa, a riƙa yin fina-finai. Alhamdulillah, yanzu ɗan Kannywood da yawa za ga duk fina-finan Hausa da ake yi, su wane ne da ba sai na kama suna kan musu talla, za ga cewa ana nuna wannan illar wannan tura yara ɗin karatun Alkur'ani babu kulawa. Wannan kenan. Abu na huɗu kuma, tabbas babu abin da ana cewa misali gaskiya ai dole a faɗe ta, dole kuma a dawo wannan maganar da ake cewa ba a so family planning. Ba zai yi kawai mutane su ta aure aure ba su a sakaka, su ta haifo 'ya'ya babu ƙaidi. Musamman ya kamata yanzu akwai zamani ya zo, akwai abubuwa da ake sawa mata wanda za ga an samu tazarar haihuwa, ya zama cewa ba a haihuwa sakaka, ko ba gaskiya ba ne? To ba lallai sai an wa mata dole ba. Maybe a yi da ka sani dama policy dama carrot and stick ne ta bature, akwai karas akwai kuma sanda. Sai ya zama cewa su matan ana ba su wasu ɗan tagomashi, ɗan atamfa ne, ɗan buhun shinkafa ne. In an saka wa mace ta yadda an saka mata, kaga sai a ɗan bata buhun shinkafa. Kaga wannan shi ma ya taimaka wajen rage abin nan. Eh, kuma dama ka san ai Sarki Sunusi dama Muhammadu Sanusi shi ma ya kawo wannan tsare-tsaren na cewa ya kamata duk mutum da zai ƙara aure da wane ne a yi tsari da waye. To amma yanzu dai kafin a zo wannan a yi tsarin, ya zama to cewa yanzu dai ana sa wannan implant ɗin na tazarar haihuwa, ya zama to cewa an samu sauƙi. Amma Allah na tuba, wani abin babban nan garma abin nan garma abin nan Daurawa yake wani ya gaji abin kamar tatsuniya. Kaga wai an ce wai mutum ya lallaɓa ya wa mace juna ko ya mata ciki, sai ta zo haihuwa, dab da za ta haihu sai ya gudu. Kuma a zo gana ya faru na sha gani, sai a zo masallaci a ce to wance fa gashi nan za ta haihu, da ya kai sai a haɗa mata ragon suna da komai an gama, kuma an gama sai ya lallaɓo sai ya dawo ya ƙara aikatawa ya ƙara guduwa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sannan mu shi tsokacin mako shine mu takaitaccen mun tattauna akan wani rangadi da Sheikh Aminu Daurawa ya kai, inda ya samu ya yi nasarar ko nasara ko da ba kamawa za a yi ba ce, ya tsinto yara kusan 230 a cikin birnin Kano wanda ba su da muhallin kwana, kawai suna kwana ne akan tituna, inda yake neman shawarwari na yadda za a shawo kan irin wannan matsalolin, saboda irin wannan matsalolin suna jawo matsalar tsaro, kamar yadda yanzu muke fama da 'yan daba a jihar Kano. Ido na ganin ido za ga 'yan daba sun zo sun ƙwace wa mutum waya ko kuma abin da ya yi kama da ko kuma duk abin da ya ɗauko, kuma ido na ganin ido su je shagon mutum su kwashe masa kaya. Allah Ubangiji ya gyara ya sa mu gane. Insha Allah shi zai takaita a nan. Muna roƙon a mana liking, sharing, subscribing. Sai kuma wani satin kafin nan. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan sai mutumin da ya san.